إن هذا ما كنتم به تمترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ko dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani mai girma, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsirin irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a aikin da malam ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada, kurakuransa Allah shi gafarta masa. Mu'assisi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Fadilatu Sheikh Ismail Idris, aikin nan da ya yi na karantar da sunna da nisantar bidiyoyi da sauran ayyuka da ya yi na wayar da kan musulmi su tashi su tsaya da ƙafafuwansu su shiga ɓangarorin rayuwa daban-daban. Allah ya kai wa malam wannan lada a mizaninsa, ya yafe masa kurakuransa, ya ji kan iyaye da kakanni. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, taghammadahu Allahu bi rahmatihi qabla mautihi. Ba za ku ce amin ba? Ko da mun saba a ce taghammadahu Allahu bi rahmatihi bayan mutum ya mutu ko? Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa, shine taghammadahu Allahu bi rahmatihi. Ghimdu, ghimdu a larabci shine kube. Kube shine gidan wuka ko gidan takobi. To ana neman Allah ya yi masa yadda kube ya yi wa wuka, ya lulluɓe shi da rahamarsa ta ko'ina. Wannan ba abin nema ba ne? Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya taimaki malam, ya yi masa kariya, dukan mataimakansa nesa da kusa. Allah ya musu taimako, ya ɗora su akan daidai tare da mu. Idan tamu ta zo, Allah ya sanya mu a aljannar Firdausi da rahamarsa. Waɗanda ba su fahimci wannan kira ba, Allah ya fahimtar da su. Wanda muke fahimta, Allah ya ƙara mana fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Yau muna 29 ga watan Zulqa'ada. Da Allah wata ya tsaya yau ko gobe, kuma shekarar hijira 1441, daidai da 20 ga watan 7 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan sura, Suratul Dukhan. Darasin da ya gabata, Allah yana ba mu labarin wata itaciya, Zaqqum, wacce a wata aya Allah ya ce da take cikin Alƙur'ani.
To shin wannan bishiya ta zaƙum da Allah ya kuma idan aka jefa mai zunubi a ciki, Allah zai narka ta ya maida ita kamar gwiɓar mai. Kuma tana zaɓarɓaka a ciki in an ci, kamar zaɓarɓakar ruwan zafi. Amma duk da haka Allah zai cewa mai zunubi, zuk, ɗanɗani, innaka antal azizul karim. Kamar yadda kai kana ce kai ne mabuwayi kuma mai daraja a duniya. Aka kawo misalin Abu Jahal wanda ya ce, ko za ku yi shiru Alaji? Ya kamata. Aka ce Abu Jahal ya ce tsakanin duwatsu biyu na Makka ba wanda ya fi daraja. To a ranar da aka ɗanɗana masa wannan azaba ma ya faɗa haka in ya isa. To jama'a, akwai waƙafa kasira. Ita wannan bishiya da Allah ya ce a shajara al-mal'una fil Qur'an, ita bishiya kan tana da laifi ne? Mukallafa ce? Mukallafa wanda aka ɗora mana aiki, wasu su yi wasu su ƙi, faƙalaini ne, sanafruhu lakum ayyuha thaqalan. Thaqalani su ne nauyi biyu. Suwaye nauyi biyu? Ɗan adam da aljani. In ji mala'iku dama ba sa sabo, amma sauran bishiyoyi, dabbobi da sauransu ba mukallafai ba ne su yi ko su bari. Nisa ma dabbobi in an je lahira aka je kisasi, wacce duk ta cuci ‘yar uwarta, Allah sai ya ce to kirama. Bayan an tashe su, kirama. Wacce ta ciji ‘yar uwarta, wacce ta soki ‘yar uwarta da ƙaho, wacce ta harbi ‘yar uwarta, duk nau'i na zalunci. Bayan an sake halittar sai Allah ce kirama. Idan suka rarrama, suka rarrama, suka rarrama, sai Allah ce kuni turaban, ku zama ƙasa. Sai su zama ƙasa. Kafiri mai mugun aiki idan ya ga sun zama ƙasa sai ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma zan zama turbaya, fala u'azzabu, ba za a yi min azaba ba kamar yadda ba a yi wa dabbobi ba, ba su da wuta ko aljanna. Amma kaga ɗan adam da aljani, magana mafi rinjaye cewa shi ma aljani kamar ɗan adam ne. Akwai na kirki, akwai na banza, akwai mai shiga wuta, akwai mai shiga aljanna. Allah sa mu ne na aljannar. Waɗancan da Allah su yi kusa su ji da kyau, ba za a yi tambaya da za su kasa amsawa ba. Na baya ku yi haƙuri, kuma tso na ce yawwa. Khairu sufufi lirrijali, khairu sufufi lirrijali awwaluha wa sharru sufufi lirrijali akhiruha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alheri, sahu mafi alheri ga maza na gaba gaba, sahu mafi sharri ga maza na baya baya can. Amma ga mata khairu sufufi akhiruha, sharru sufufi awwaluha. Gawa ga mata. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa an ji. Ta tunda bishiya ba ta da taklifi, to me hikima ta zarginta? Malamai suka ce an zargi wanda ya aikata aikin da ta kai ga ya ci wannan itaciya ne, ba itaciyar ba.
Wanda har aikinsa zai sa ya ci wannan itaciya, to da shi ake. Ina fata an gane. Saboda haka ash-shajaratul mal'unata ay al-kafirul mal'unu, wanda zai ci wannan itaciya. Allah kiyaye. Sannan da aka ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, bishiya ce da take tsira a cikin tsakiyar jahim. Babu mamaki bishiya ta tsira a tsakiyar wuta. Saboda me? Saboda Allah fa'alu lima yurid, mai aikata abin da ya so ne. Ko a rayuwar duniya muna ganin abubuwa da yawa da Allah ya bai wa ɗan adam ƙwaƙwalwa ya ƙirƙira suna da ban mamaki. Kai ka ce ban mamakinsu ya kai wannan. Mu ɗauki refrigerator, fridge, mu ɗauki freezer da aka kunna ta kwana tana aiki. Mu taɓa bayan mu ji me, mu buɗe mu sa hannu a ciki mu ji me, duk daga ina? Daga wuta. Ya salam. Waye ba wa ɗan adam wannan ƙwaƙwalwa ya yi wannan aiki? Allah. Idan ka dinga lissafi irin wannan a cikin abubuwan da Allah ya bai wa ɗan adam ƙwaƙwalwa ya ƙirƙira, sai ka gaji. Saboda haka kar ka yi mamakin bishiya ta tsira a cikin wuta, ga kankara ta tsiro a cikin wuta, kankara. Mun gane jama'a ko mu gane ba? Allah ne bai ɗan adam ya ƙirƙiri wannan abu. Ka je kai ta lissafi za ka samu irinsu da yawa. To wannan bishiya ta mai zunubi ce, kuma za a ce ya ɗanɗana. Wa ba'ada zikiri a hawalil kuffari fil azabi, ko mun yi shi? Bayan an ambaci halayen kafirai na azaba, zakara ta'ala jaza'al mu'minin, Allah sai ya ambaci sakamakon muminai. Allah ya sa muna ciki. Faqal, sai Allah ya ce,
إن المتقين في مقام أمين.
Mu je.
في جنات وعيون.
Mu je.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Innal muttaqin, lallai masu tsoron Allah, fi maqamin amin, suna cikin muƙami amincacce. Da Hausa muna ce ya samu muƙami ko? Amma in ya samu muƙami a duniya da muke faɗa, wani ya samu muƙami, to temporary ne. Ko ka ƙare ka bar shi, ko ya ƙare ya barka. Haka ne? Amma muƙamin aljanna har abada ne. Allah ba mu na aljanna. Yu'manu fihi al-khawfu, ana amincewa tsoro. Duk wanda ya shiga wannan ya samu wannan mukami, babu tsoro a gare shi. Fi jannatin wa uyun, yana cikin aljanna gonaki masu ni'ima, wa uyun da marmaro. Yalbasuna min sundusin wa istabraq, suna sanya tufafi na alhariri siriri, siraran alhariri shine sundusu, wa istabraq da Da kuma alhariri mai kauri, gwargwadon bukata. Idan lokacin amfani da alhariri mai kauri ya zo, sai su yi amfani da alhariri mai kauri. Idan lokacin amfani da alhariri siriri ya zo, sai su yi amfani da shi. Kun ga alhariri a duniya an hana maza sanyawa, sai mata. Haramun ne da zinariya da alhariri, haramun ne namiji ya yi tufafinsu, ya yi agogon zinari, zoben zinari, tabaran zinari, cokalin zinari, plate na zinari, tray na zinari, table na zinari, kujera ta zinari, haram. Wannan irin su tebur, kujera, cokali, tray, plate, kofi, duk wannan haramun ne har ga matan. Abinda aka ce su yi shine za su iya yin ado da shi a jiki, munduwa ta zinari, ɗan kunne na zinari, sarƙar wuya ta zinariya, da sauran kayan ado, ko kuɗinsa miliyan nawa ne, in Allah ya baka kaɗan, ka saya wa matarka ko ta saya da kuɗinta, ba ta yi haram ba. Mun gane jama'a? Amma alhariri, in Allah ya so, mu namu sai a aljanna. Wa libasuhum fiha harir. Allah ya ce tufafinsu su na ƙwarai, fiha, a cikin aljanna, harir, alhariri ne. Hum rijal da aka hana a duniya. Allah ya ba mu aljanna. Mutaqabilin, suna fuskantar juna. Saboda haka daga cikin adabul julusi, ladabin zama a majalisa, shine ku fuskanci juna. Idan wani ya kalli ƙeyar wani, to zaman ni'ima bai cika ba. Kowa ya kalli fuskar ɗan uwansa. Shi yasa in an yi wurin zama na tattaunawa a duniya, akan yi shi a kewaye, wani baya bayan wani, bare ya ga ƙeyarsa. Mun gane jama'a? To haka Allah yake yi wa 'yan aljanna. Suna tattaunawa, suna jin daɗi. Babu cikakken jin daɗi ga wanda kake tattaunawa da shi ya baka baya, ko ka ba shi baya. Kuna ji jama'a? Halun ai la yanzuru ba'dhum ila qafa ba'din. Sashen su baya dubin ƙeyar sashe. Lidauranil usrati bihim, domin iyalan suna kekkewayawa a gare su. An yi tsari yanda ka san inji ne yake jujjuya al'amarin. Wani abin in Allah ya siffanta shi a cikin aljanna, sai ka ce, to, akwai wata na'ura ne a aljannar da Allah ta fiya sururun marfu'a, suna da gadaje masu tudu. In ka duba tafsirai sai su ce zatan wa mahallan wa qadran, zatan wa qadran wa mahallan. Zatin gadon sama, darajarsa maɗaukakiya, inda yake maɗaukaki. In ka duba tafsirai ce zatan wa qadran wa mahallan. To in aka ce maka gado ya yi tsawo, kai kuma gajere ne, ɗauka ka za a jefa? Ko ya za a yi? Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi abin da za ka ji daɗi, ba baƙin ciki, ba ɓacin rai.
Idan kana so gado ya yi ƙasa, remote control ne, sai ya yi ƙasa sai ka hau, in kana so ya sama sai ya tafi. Kuma ba zai ɓaci ba wata ranka ce a nemo makaniki. Kuna ganewa jama'a? Makirfan ya lalace sai an yi ta bubbugawa, ce a nemo makaniki ya gyara. Can ba a ɗauke wuta, ce kai an ɗauke wuta jama'a, ga lifta ya ɗauke ni ya bani a tsakiya, ban ce sama ban je ƙasa ba, an ɗauke wuta, babu wannan duka. Bare ka ce wata ran gadon ka zai makale a aljanna, ina babu wannan. Allah ya ba mu aljanna ta firdausi. Kazalik.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Kazalika, haka al'amarin yake, yuqaddaru qablahu al'amru. Al'amru kazalika mutala da khabar. Al'amru kazalika, al'amarin nan da aka ambata maka a baya, kazalika haka yake. Kaji takidi a gun Allah subhanahu wata'ala. Wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Wa zawwajnahum, muka aurar musu. At-tazwij, aurarwa. Min at-tazwij, wato gwama wani abu da wani abu ana ce masa zawwaja. To a nan na aure ne, ba na gwama wani abu da wani abu ba. An gane ko? Auƙarrannahum, muka gwama musu bihurin 'ain, da hurun 'ain. Hur kalma ce jami'i, mufradinsa haura'u. Wace ce haura'u? Ita ce mata mai farin ido a gun farin, mai baƙin ido a gun baƙin. In shi ma kalma ce ta jam'i. Me na yi? Injuwa ka tsaya ka ja baki kawai Allah rama. Allah ya saka maka da alheri. In kalma ce ta jam'i, waye mufradinta? Aina'u. Wace ce mata aina'u? Mai manya-manyan idanuwa. Saboda haka manyan idanuwa da kuma baki a gun bakin da fari a gun farin, su za a aurarwa ɗan aljanna. Wani zai ce to matarsa ta duniya fa ita ce jagorarsu inda ta bi Allah. Wani ya ce duk da tsufanta, na ce a waye faɗa maka waƙa wa'i ba a tara ba, za a mai da ita budurwa ne matashiya, ba wai yadda ta tsufa haka ba. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wata tsohuwa ana yana yin raha, dan yana yin raha, ya ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna ba. Tsohuwa ta zauna ta dinga kuka, don Allah wannan fatawa a canja ta, tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Ce tabbas tsohuwa ba ta shiga aljanna ba. Ita tana tunanin cewa ita wuta za ta shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara, ya ce ai baiwar Allah, yanda kike nan za a sako ƙirar ki ne, a ƙero ki budurwa matashiya, a haɗa ki da mijinki da ya shiga aljanna. Dattijuwa malam ta ji daɗi iyaka, ta tafi tana faɗa, ta fassara da aka yi tada ba haka ba ne, tana faɗa wanda bai ji ba. Mun gane jama'a? Sai ya fassara maka wannan hurun ina ce nisa'in, Binisa'in bidin, za a yi musu aure da mata farare, wasi'atul a'yuni, mai mayalwatan idanuwa a wurin girmansu, hisanuha ko hisaniha, masu kyan ido. Yad'una fiha.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Yad'una fiha, suna nema a cikin aljanna, fiha a cikin aljanna, bi an yulqaw ko yalqaw bi kulli fakihatin, a kawo musu dukkan 'ya'yan itatuwa na marmari, fawake.
Bi an yad'una ay aljannati an yalqaw.
Fiha aljannata an yulqaw bi kulli fakihatin.
Namu ya saba ai aljannati sai an ya atu aka ce.
Akwai irin nawa yulqaw babu ya kuwa ce babu, ga wancan irinsa ne kai alarama kai shiru.
Shi ya fi kaɗan ne.
Eh to sai kai magana ko ba ga gun ba ne Alhaji na abu ya ma irinsa ne.
Mafi yawa ya wannan namu ne.
A'a, ba daidai ba ne, irin nawa ne da na faɗa. Yawwa, amma masu farin nan sai ku faɗi naku in ji.
Ai aljanna an ya'tu bi kulli fakihatin.
Wato sai ko yi utau sai a zo musu, a zo musu da bi kulli fakihatin, a zo musu da dukkan 'ya'yan itatuwa na marmari, aminina min inqida'iha, suna amintattu daga yankewarsa, ba zai yanke ba, wa madarratiha, kuma suna amintattu daga cutarwar 'ya'yan itatuwan, ba za su yi ƙwari ba, ba za su yi wani abu da zai lalata su ba, yadda suke haka suke. Min makhufin halun yazuquna fiha la yazuquna fiha.
يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
La yazuquna fiha al-mauta, ba sa ɗanɗanar mutuwa fiha a cikin aljanna, illa al-mautata al-ula, sai dai mutuwar farko da aka riga aka yi, ai allati fi dunya, mutuwar da ake a duniya, ba da hayatihim, bayan rayuwa fiha a cikin duniya, to za a mutu. An gane ko? Qala ba'dhum illa bi ma'ana ba'd, la yadhuquna fiha al-mauta ba'da al-mautata al-ula, ba'da shine illa kenan, ma'anan illa ba'da, bayan mutuwar duniya da suka yi, to ba sa ɗanɗanar wata mutuwa. Wa waqahum azabal jahim, kuma Allah ya tserar da su daga azaba ta jahim. Allah kiyaye mu.
فضلا من ربك.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Fadlan min rabbik, wannan falala ce daga wurin Ubangijinka. Masdarun bi ma'ana tafaddalan, mansubun bi tafaddala muqaddaran, kaman ka ce tafaddala Allahu biha fadlan, Allah ya ba su falalarsa a matsayin falala, min rabbik, daga wurin Ubangijinka. Zalika huwa al-fawzul azim, wancan shine babban rabo mai girman gaske. Ai li'annahu khalasun min al-makarihi, kuɓuta ne daga dukkan abin ki, wa zafrun bil matalabi, da kuma rabauta ne da samun abin nema, abin nema ya samu. Thumma khatama ta'ala surata, sannan Allah maɗaukaki ya cika wannan sura bi mashtamala ala durusi sura, da abin da ya wato ya tattaro na darussan surar, min al'azabi, na azaba, alladhi la ya'ti illa ba'da al-inzar, azaba da bata zuwa sai an yi gargaɗi, in mutum ya ki gargaɗi sannan ya shiga azaba. Liman lam yu'min, ga wanda bai yi imani ba. Wa idza jaa, idan azaba ta zo, fala yanfa'u al-imanu ba'dahu, Imani baya amfani bayan azaba ta zo. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce,
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Na'am.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika, mun sauƙaƙe shi ne kawai da harshenka. Ai sahallal qur'ana, ai al'inzara bihi, mun sauƙaƙe gargaɗi da ƙur'ani bilisanika, da harshenka na larabci, bilughatika, ga yarenka, a litafahamahu al'arabu, dan larabawa su fahimce shi, wa yakuna nasu tab'an lahum, mutane su zama masu bi ne ga larabawan, la'allahum yatadhakkarun, ko sa zan masu wa'azantuwa, ay yatta'izuna fayuminu, ko sa zan masu wa'azantuwa su yi imani. Li'annahum
Fayu'minuna.
Fayuminuna lakinnahum la yuminun, sai dai ba sa imani. Fartaqib, to ka jira, intazir halakahum ya rasulullah, ka jira halakarsu, za su halaka. Innahum murtaqibun halakaka, su ma suna jiran wai ka halaka. Saboda haka kai dai ka jira halakar su, su ne Allah zai halakar, amma su ko sun jira halakar ka ba za su gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan gadonsa ya rasu a ɗakin Aisha. A wani wanda ya halaka shi, duk mugun tanadi da aka yi masa an gama, amma a ɗakin Aisha a kan gado ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Wal ayatu muhkamatun mustamirratul hukmi, kuma wannan aya muhkama ce wacce hukuncinta mai dogewa ne. Muhkama ita ce ayar da ka karanta za ka fahimci abin da Allah yake nufi kuma a yi aiki da ita. Bainar du'ati, wannan aya tana nan tana aiki tsakanin masu wa'azi ila alkhairi, masu kiran mutane zuwa alkhairi, wa ibadillahi, da kuma bayin Allah, wa bainar kuffari, da kuma tsakanin kafirai, wal fasaqati, da fasikai. Fahum da'iman, su kullum yartaqibuna lil mu'minina, suna jiran halakar mu'minai, aw lid du'at asharra, ko kuma suna jiran sharri ga masu wa'azi, illa bi hibzin min Allah al-aliyyil karim, sai dai da kiyayewa daga Allah Maɗaukaki mai daraja. Saboda haka kullum ita wannan aya fartaqib innahum murtaqibun, kullum har ƙarshen duniya haka za a yi ta yi. Mugu kullum zai ke sa mutu dai a huta, sa mutu dai a huta. Farko farkon fitowar kiran Ashek Ismail Idris na Izala, Allah ya jarraba manya daga cikin shugabanni suka rasu a hadarin mota. Alhaji Baba na Audun Tsalli yana ciki, Allah jikansa. Wani mugu a unguwarmu ya kafa waƙa, yara suna amsawa, yana ba da waƙar, yana cewa da haka duk sai sun ƙare, duk da haka za su ƙaƙƙare, ɗaya a ɗauke ɗaya yau, a ɗauke ɗaya gobe, a ɗauke ɗaya yau, a ɗaya ke gobe, duk za su halaka inda ba su daina ba. Allah da ikonsa, babu nisa tsakanin, sai aka yi wani haɗari ya tafi da shehuwa ne, kuma anguwa ɗaya suke. Ya tafi da shehuwa ne, shehuwa ne ya kakkarye, wallahi tallahi. To da yake mu ba rama muke ba, akwai wani daga cikinmu iya tsokanar sai ya ce, to ina maganar mutuwa kuma da hadarin mota ce, sai ce ba ma son wasa, a daina wasa da uba. Da an yi, amma yanzu a daina. Saboda haka kullum mutumin banza yana jiran mutumin kirki ya mutu.
Yana ga wai mutuwarsa shine hutu, kuma in ya mutu ma wani zai taso, in ɗaya ya mutu sai 10 su taso, ya za a yi da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, barinsa duniya musulunci ya yi ɗaukakar da bai taɓa yi ba. Ko wannan kira haka ne. Wannan kira lokacin da Sheikh Ismail Idris yake kira, ina ƙungiyar ta kai wannan matsayin da take kaiwa yanzu? To tukunna ma Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malam, mai tambaya na farko yana cewa, malam ya ce ya ji sha'awa ne, sai ji kamar maziyi ya fito masa, amma da ya duba bai ga komai ba.
Na'am.
To menene matsayin azuminsa?
To, ya ce ya ji kamar mazi ya fita gare shi kuma yana azumi, amma da ya duba bai ga komai ba, menene matsayin azuminsa? Azuminsa na nan garau. Saboda haka idan bai ga komai ba to babu komai din ne, shi yasa bai gani ba, abin da ya samu azuminsa. Amma da ya tabbatar ya gani, in ya gama ziyi azumi guda ya ɓaci sai ya rama. Wannan shine hukunci. Na'am.
Wannan ya ce tambayarsa shi ne, malam, musulmi ne ya auri Kirista.
Na'am.
Sai ya tara su da juna biyu.
Na'am.
A ina za a kai ta a binne, makabartar musulmai ko kuma na Kirista?
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce la tudfanu fi maqabiril muslimina wala maqabirin nasara. Ba za a binne ta a makabartar musulmai ba, ba za a binne ta a makabartar kafirai ba. Ma'ana mutumin da ya yi kasada ya auri banasariya, Allah kiyaye mu, da ya auri banasariya suna zaune ta ɗau ciki sai ta rasu da cikin, to a ina za a binne ta? Abinda wannan yake nunawa, ita dai ba musulma ba ne, amma ɗan cikinta musulmi ne, mace ce ko namiji. Domin shi ɗa a shari'a ta musulunci yana bin uba ne, ɗan nan namiji ne ko mace. Saboda haka idan ba ƙureshe ya auri ba habashiya, to ɗan sunansa ba ƙureshe. Haka aka sima haka ne, uba ake bi a addini, amma a ‘yanci ko bauta uwa ake bi. In ka auro baiwa kuka haihu, ‘ya'yan bayi ne, za su koma gun ubangidansu. Ina fata an gane. A wurin bauta uwa ake bi. Wanda duk yayi kasada ya auri baiwa ko saboda talauci, an ce wanda bayi da fawahidatan aw ma malakat aymanukum, za ka iya auren baiwa in ka rasa yadda za ka yi ka auri ɗiya don tafi arha ita baiwa. To ka sani kuma duk 'ya'yan da kuka haifa za a kai su gidan uban gidan baiwar ne, ba 'ya'yanka ba ne. To tunda wannan ita ba musulma ba ce, ɗanta ne musulmi da yake cikinta, ba za a binne ta a makabartar musulmai ba, ba za a binne ta a makabartar kafirai ba. An gane ko? Yawwa, za a binne ta ita kadai a inda ba kabarin musulmai ba kabarin kafirai. An gane ko? Kuma an zo binne ta, yuj'alu zaharuha ila al-qibla. A madadin yadda za a juya kan mamaci ko fuskar mamaci ta kalli alƙibla, to ita sai a yi akasi, a juya kanta ta kalli yamma mu a nan, fuskarta ta kalli yamma mu a nan. Hikimar wannan ita ce domin ɗa a ciki yana kallon bayan uwarsa ne, yana kallon Bayan uwarsa ne. A lokacin da kuka juya fuskarta ta ba wa alƙibla baya, to kun juya fuskar ɗan ta koma alƙibla. Ina fata an gane. To kamar yadda muka faɗa, ɗa yana bin uba ne a addini da ƙabila. Shi yasa kullum muke faɗa kowa ya faɗi sunan ubansa, kar yadda ya faɗi sunan uban wani ya ce shi ne nasa. Maza ne ko mata duk ɗaya. Amma a bauta uwa ake bi, kamar da na ba da misali. Ina fata an gane wannan tambayar jama'a. Ta wanda kuma wannan kasada ta same shi, Allah sa ya tuba. Na'am.
To sai mai tambaya gaba yana cewa ina hukuncin matar da ba ta son mijinta ya kusance ta sai ta ga dama, kuma tana cewa ba ta sha'awarsa?
A wannan haramun ne in dai ba da larura karɓaɓɓiya a shari'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisin da yake da ma'anar matar duk da mijinta ya neme ta na neman biyan buƙata ta ƙi, babu larura ta shari'a, babu larura ta shari'a, to za ta kwana mala'ikun Allah suna tsine mata. Allah kiyaye mu. To kaga wacce ta kwana ana tsine mata albarka, tsinewar kuma ta mala'ika, to ai sai dai ta tuba. Saboda haka ba kyau. Amma inda larura ta shari'a, kamar tana jini, kamar na haila ko na biki ko wani ciwo ko wani abu da larura da zai hana wannan, sai ta yi masa bayani. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Na'am.
Sai tambayar sa na ƙarshe yana cewa yana so a masa ɗan cikakken bayani akan fasalin zakka.
Fasalin zakka? To fasalin zakka, zakka a musulunci wajibi ce, farilla ce, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Wanda ya musanta zakka ya kafirta, kamar wanda ya musanta sallah ne, daidai suke. Kuma wanda ya yi sallah baya wasa da sallah amma yana wasa da zakka, to Allah baya son sallar da yake yi. An haɗa su tare, wanda yake aqimus salata wa atuz zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, in ji Allah. In kai ɗaya ba ka yi ɗaya ba, to ɗayan ma ba yi da amfani. Sannan kuma abubuwan da ake musu zakka su ne dabbobi na ni'ima, daga kan dabbobi awaki, tumaki, shanu, raƙuma. Raƙumi in ya kai 5 za a ba da akuya. Haka idan saniya ta kai 30 za a ba da ƙarami. Idan awaki suka kai 40 ko tumaki za a ba da akuya ko tunkiya. Wannan su ne farko, kuma za su yi ta tafiya. Akwai waƙsu wanda za a yi ta yi, a yi ta yi. Sannan sai maganar kayan gona in ya kai ausuki 5. Kayan gonan da muka fi nomawa a nan shine gero, dawa, shinkafa, maiwa, masara, waken soya, iriɗi da sauransu, da wake iri-iri. Wannan wajibi ne in sun kai ausuki 5, wanda ya kai buhu 7 na bako, to za a raba 10 a ba da ɗaya. In mutum ya yi buhu 10 zai ba da ɗaya kawai kai tsaye. In ya yi buhu 100 zai ba da 10. In ya yi buhu 1000 zai ba da 100 zakka. Haka lissafin yake tafiya. Shi kuma babu waƙasu a kansa. Da za ka yi buhu 10 da kwano 10, to zakkarka buhu ɗaya da kwano ɗaya. Haka za a yi ta yi. Sannan akwai kuɗi wanda yake shi kuma yana cancanjawa gwargwadon ƙarfin darajar kuɗinku. In ya kai nisabi dai, kuɗi za a raba 40 a ba da ɗaya. Za a raba kuɗi 40 a ba da ɗaya. To wani ya ce nisabin bana 2020 1,591,000. 1,591,600. 1,591,600 shine in kuɗi ya kai wannan miƙidari, to ya isa zakka zuwa sama ba iyaka. Kuma za a raba 40 ne kawai a ba da ɗaya, 39 duk naka ne, kuma Allah zai sanya albarka a ciki.
Kafin wata shekara sai ka yi zakka fiye da wannan in Allah ya yarda. Haka kayan sayarwa da aka sa a gaba ana sayarwa, idan lokacin zakkarka ya yi, matuƙar kayan ya kai zakka, ya kai yawan wannan kuɗi, ko kuma a haɗa da kuɗin da yake gunka da kayan da ka sa a gaba ka kasa kana sayarwa, sai a lissafin kayan gwargwadon nawa zai yi a yau, shine kima kenan. Yau zakata ka ce yau, kamar misali ka ce yau 29 ga watan Zulqa'ada, yau ne nake yin zakka. Kar ka bari sai gobe, sai dai inda larura. To idan yau ta yi 29 ga watan Zulqa'ada, sai ka yi lissafi kakaf kayan sayarwanka a yau, kowanne abu zai yi nawa, kima kenan. Sai a yi lissafi, sannan a hada da kuɗin da yake wurinka a yi total, sai a raba da 40, sai ka ba da kuɗi kashi ɗaya daga cikin 40. In ka samu miliyan 40, miliyan 1. In ka samu fiye da haka, ko nawa ne, ko biliyan ko triliyon, za ka raba 40 ne ka ba da ɗaya. Shi yasa masu bayani suke cewa idan musulmai suka tsaya tsakaninsu da Allah suka yi zakka, to za a rage wasu matsaloli a cikin tsakanin musulmai. Don watakila a cikin musulmai za a sami biliyan 40 b za a samu mai biliyan 40. To in an samu mai biliyan 40, zai cire ɗaya biliyan 1 ya ce a raba wa fukara'u da masakinu da aikin Allah da ake yi. Wallahi in yayi wannan, watakila duk duniya masu yanji, dan za a yi ta sawa a Facebook ko ina. To bare trillion, ban yi tsammanin trillion kan ba mai trillion 40 a cikin mutane. Ina tsammanin nan kam sai dai bi din watakila. Na ce a nawa zai yi yau, ba haka na faɗa ba? Ai wannan kan mun wuce nan. Na ga abin da na rage kawai in yi shine in ɗauko littafin in karanta muku, shine kawai ban yi ba. Bayani kam na yi a masallaci, na yi ranar Juma'a, na yi a tafsiri, cewa abin da shari'a ta ce a yi shine bayan da ka sayo ba, bayan da kake tsammani zai zama ba gobe. Yau ɗin nan 29 ga watan Zulqa'ada, yau ne ranar zakarka ko? To shari'ar musulunci tana so ta san nawa ka mallaka yau, da mai saya zai zo nawa za ka sayar masa. A shi ne abin da ka mallaka. Gobe kuwa sai Allah, bi Allah gobe ya faɗi, la'alla gobe ya tashi. Amma ka sayo 1,000, yanzu ya zama 1,200. In ka ce yadda ka sayo za ka yi lissafi, ai baka lissafa abin da kake da shi yau ba. Abin da ya sa aka ƙi ganewa, ni zan ce aka ƙi, an ba karatu ne bai kamata a ce ba gane ba ne, ƙi ne. Saboda mafi yawa kaya tashinsa ya fi saukarsa yawa. Saboda ka sayo 1,000 yau ya zama 1,200, sai ka ce a lissafa yadda aka sayo. Amma da a ce faɗuwa ya fi yi, to sai ka ce ai na sayo 1,000 yau 7,000, yau 700 bakwai ne, sai ka ce a yi lissafin yau saboda a rage maka zakka. Wannan shine gaskiyar magana. Na sani kaya mafi yawa tashinsa ya fi faduwarsa yawa, to shi yasa karatun ya ƙi fahimtuwa har zuwa yau. Na? To zan ɗauko littafin karanta. A'a Alaji, a'a Alaji, mu dai a halin sunna a fatawar mu ta Malikiya, to in ka ga mutum ya saba wannan, ko kuskure ko kuma ya tsallake Malikiya. A'a tsaya mana Alaji, tsaya mana.
Mutum bai ci ta ba ma, to ya zai ba da zakka?
Ban ji ba.
Yadda ka so kayanka da kuɗin da ko da kuɗin mota da komai, haka za ka lissafa kayanka. Riba ko baka ci ba, yau za ka ba da zakka? Duk malamai haka suke bayani, amma kai naka daban ne gaskiya.
Allah ya sauwaƙe. To yanzu me mafita? In na ɗauko littafin na karanta za a yadda?
Fassara ne kowa da wannan littafin kuma ba kai kanka ka